Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Hanifa gaba ɗaya ta razana, jikinta na rawa. Ganin Aisar ya yo kanta gadan-gadan ya sa ta ɗaukar kwalban drinks ɗin da ya zuba musu. A hankali ta yi saitin kanshi da shi, ta kuwa sauke masa. Nan Aisar ya zube a wajen, jini ne ya shiga fita daga kansa. Jikinta na rawa ta fita a guje, duk da duhun da gari ya soma, hakan bai hana ta falfala gudu ba bisa titi kamar zararriya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Haka Haidar ya ringa zaga garin, ya ma rasa a ina zai soma bi. Ya kira wayar Aisar ya fi abin da ya fi, amma baya shiga. Hankali a tashe yake tuƙi. Shi dai kawai tafiya yake bisa titi, amma bai san me yake yi ba ko kaɗan. Tuƙi yake a nutse, wayansa na hands free, yake amsa wayar mamansa. Kamar daga sama ya ganta ta gifto ta gabansa, aiko nan ya yi ciki da ita ya kaɗe ta. Salati da maman ta ji da ƙarar burki ya sa hankalinta tashi, ta shiga kiran sunansa, ina nan waya ya ta yanke. Jikin Latifa na kirma ganin wannan halitta a gabanta. Dad ɗinta ne ya ƙaraso yana murmushi, da gudu ta fada kansa ta shiga dukansa da iyakar ƙarfinta. "You are animal, bastard crowd, heartless, monster, me ka yi wa mahaifiyata? Ka faɗa mun, wallahi you cannot escape the judge. I swear I'm gonna kill you." Gashin kanta Dad ya riƙo yana dubanta kafin ya ƙarasa da ita gaban mahaifiyarta. Kuka take nan ta mahaifiyarta ta kasa ce mata komai, sai hawaye da ke zuba daga idanunta. Kamanninta duk ya canza kamar ba ita ba. "Mommy, mommy na," muryar Dad ta ji yana dariya kafin ya ci gaba da faɗi. "She can hear you clearly, but unfortunately she can't respond to you. Kina ji na da kyau?" Ya faɗi haka sanda ya kuma damƙe gashin Latifa, sannan ya ci gaba da faɗi. "Don't you dare do anything stupid or else I will kill her, sannan na kashe Aliyu. Na san kin fi son su fiye da kowa a duniya. Yadda kike son uwarki, na san ba za ki so na kashe ta ba. So as Aliyu. So zaman lafiyanki ki rufe bakinki." Cikin tsananin tashin hankali Barista Samir ya fito ya shiga duban wace ce ya kaɗe. Runtse idanuwansa ya furta, "Ya salam, gizo take sake mu, me yasa nake ganin ta a ko'ina? Why?" Dafe kansa yayi, kamar wanda aka zabura, ya ɗago ta ya nufi mota da ita. A sittin ya nufi wani clinic, nan da nan likitoci suka karɓe ta. Zama ya yi bisa reception, shi ɗaya yake magana kamar zarere. "Oh, ita ce, ba gizo take masa ba Samir. Ita ce, oh Allah ka bata lafiya. I suffer a lot wajen neman ki, Momin Amal." Wata zuciya ta ce, "What if she died?" Da sauri ya soma furta, "No, no, no way, I can't lose her." Ya miƙe ya shiga zirga-zirga a reception yana duba, yana addu'a da duk ta zo bakinsa. Da ƙyar Aisar ya iya tashi, ya shafa goshin shi ya ji jini. Ya miƙe da ƙyar ya nufi waje. Ko kulawa ya ɗauki motarsa bai yi ba, ya shiga bin titi da ƙafa yana neman Hanifa. Kamar daga sama Haidar ya hango Aisar. Burki kawai ya ja a tsakanin titin, ya buɗe mota ya fito. Wani wawan naushi ya kai ma Aisar sai da ya kai shi ƙasa. Ya riƙo wuyan shi yana faɗi, "Ina matata, ina matata Aisar? Tell me, what have you done to her? Tell me, I swear I'm gonna kill you." Kallonsa kawai Aisar yake, ga jini na bin fuskarsa, kafin ya ce, "Matarka, matarka fa ka ce, Haidar." Kuka ya kubcewa Haidar yana faɗin, "Just tell me where she is. Tell me, Aisar." Fisge wuyansa Aisar ya yi kafin ya ce, "You are stupid, Haidar. You are disgusting. What on earth could you make you do that? Me yasa ka ce min ƙanwarka ce? Why, why, Haidar? Because you don't love her? Because you want to get rid of her?" Cikin tsantsan ƙunar rai ya cakumo kwalar Aisar yana faɗin, "How dare you talk to me like that?" Fisge wuyansa Aisar yayi yana huci yake faɗin, "Let go of me. Who do you think you are?" Nan fa faɗa ya kaure tsakaninsu. Doke-doke kawai suke yi, sai da suka yi laushi don kansu suka koma gefe suna mai da numfashi. Haidar ya ɗago yana dubansa kafin ya ce, "I did that because I wanted to save a soul. I did that because I Have no other choice. Ya share ƙwallon da ya zubo masa kafin ya ce, "All that I have done to you, is that how you repay me, Haisar? You are heartless, a miserable crowd. And let me make this clear to you. Wallahi idan wani abu ya same ta, I will kill you with my very own hand." Da sauri Aisar ya riƙo sa yana faɗin, "Haidar, we both made a mistake. Let us sort this out together. Na rantse maka babu abin da ya shiga tsakanina da ita." Dakatar da shi Haidar yayi ta hanyar ɗaga masa hannu kafin ya ce, "It is my fault. It is all my fault. I was stupid by trusting you. Sannan kar ka sake tunanin ka san ni. I will go find her myself and ask for her forgiveness. Now, get the heck out of my way." Kallon sa Aisar yayi yana shiga mota, shi ma ya buɗe ya shige. Haidar bai kuma ce masa komai ba, ya shiga driving. Kuka take tana faɗin ita ba za ta iya bacci ba ta ga daddynta ba.
Mama ta riƙo ta tana faɗin, "Oh sorry darling, I'm sure he is on his way home now." "No mama, he is getting late already. Ni dai ki sake kiransa." Ta ci gaba da ihu tana tsalle, wani uwar harara mama ta watsa mata kafin ta ce, "Ke kin ci gidanku, na ce kin ci gidanku. Na ce miki na kira sa, na kira sa, wayarsa ba ta shiga. Na ga saƙo na nuna miki ya turo ya ce mu kwantar da hankalinmu, lafiya yake, zai dawo ba da jimawa ba. Ke kuma kin tsare ni da kuka. Ki yi kuka, ki yi kuka na ce." Ta zauna tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Tana ci gaba da sababi wa Amal.
Ni wallahi gara na aura masa kowaye, ku tare ku tafi gidanku. Don na gaji da fitinanki da ubanki. Tana cikin sababi ta ga wayar Samir. A hasale ta ɗaga wayan. "Samir, idan ba za ka zo ka tattara fitinanniyar 'yan nan taka ba, ku bar min gida ba. Ni na bar muku. Haba, yarinya ba ta jin rarrashi, duk ta sakalce." Dafe kansa yayi kafin ya ce, "Mama, please ki miƙa wa nanny ɗinta ki fito, ina jiran ki a waje." Da mamaki mama ta ce, "Mu je ina Samir?" A gurguje ya faɗa mata abin da ya faru. Salati mama ta yi ta ce, "To gani nan zuwa." Nan ta shiga kwalawa kira Asabe mai rainon Amal. Duk da Amal bata yarda da ita ba sai mama. Amma da shige sun yi faɗa da maman ya sa ta ta amince da Asaben. Suna tafe a mota yana faɗa mata yadda abin ya kasance. Mama ta sauke ajiyar zuciya gami da jero addu'ar samun sauƙi wa Hanifa. Kafin ta ce, "Oh, kaga ikon Allah, gashi Allah ya sake haɗa mu, Allah dai ya bata lafiya." Samir ya ce, "Amin mama." Daidai lokacin da ya fakin a haraba asibitin. Ko da suka shiga tana bacci. Samir ya ce, "Mama, za ki kwana a wajenta, ni zan tafi." Ya ƙarasa magana yana duban agogon hannunsa da ya nuna ƙarfe 10:30. Mama ta ce, "Eh, ka je ka ji da 'yan rigimar ka. Ka ga dare ma ya yi. Ban son kana kaiwa dare sosai a waje. It's not safe." Murmushi ya matso yana kallon fuskar Hanifa da ke bacci ga drip a hannunta. Mama ta murmusa ta ce, "To, sabon shigan soyayya, ka tafi zan kula maka da ita." Shafa kansa ya ce, "I trust you mama. Sai da safe." "To Allah ya sada mu da alkhairinsa," ta faɗi tana murmushi. Sun fi awa 2 suna zagaye, sun je police station da dama amma babu case ɗin da yake kama da haka. Ƙarshe Haidar parking yayi ya kifa kansa bisa steering yana kuka mai tsuma zuciya. Why? Why is this happening? Why? We started to get to know each other. Na yi shirin nuna miki irin soyayyar da nake miki. Na yi shirin rayuwa da ke har ƙarshen rayuwata. Na yi shirin baki rayuwata ki yi yadda kika ga dama da ita. Me yasa hakan ta kasance? Me yasa komai ya kasance so fast? Kuka mai ƙarfi ya kubce masa. Wayar Latifa da ke ƙasa Daddy ya ɗauka ya shiga neman layin Haidar. Tana soma ringing ya miƙa mata ya ce, "Oya, do as I say. Wallahi saura karki yadda na ce ki gani fam zan ɗauke kan mahaifiyarki." Ya yi pointing bindiga bisa kan momin Latifa. Jiki na kirma Latifa ta karɓa. Sosai take kuka kamar wani ƙaramin yaro. Yam kam ko jarumtar babu. Kuka kawai yake yi kamar ransa zai fita. Haƙurin duniya Aisar ya bashi amma ji yake kamar ƙara masa wuta yake a zuciyarsa. Suna a haka wayarsa ta soma ringing. Kamar ba zai ɗaga ba. Ya ɗago da ƙyar, ganin lambar Latifa ce yasa ya ɗauka. Dan shi gaba ɗaya ya mance da wata Latifa. Ya mance da rayuwarta is in danger too. Da ƙyar ya samu strength ɗin manna waya a kunnensa. Daga ɗaya ɓangaren Latifa ta soma magana. "Hello Aliyu, Allah ya sa dai kiran da na maka ɗazu baka tsorata ba." Ta yi dariya ƙarfin hali kafin ta ce, "All is well here, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi I don't mean to do that." Bai ƙarasa jin maganar ta ba, ya yi jifa da wayar ta bugi gilas ɗin motar. Jijiyoyin kansa sun yi raɗa-raɗa, wani irin kuka yake ji a ransa. Hancinsa ya yi jazir, ta ƙara tsini. Haka idanuwansa sun kaɗa sun yi ja. Ba tare da ya juyo ya kalli Aisar ba ya soma faɗin, "It was a trap. It was really a trap. You guys set it and I had went straight into it. You made a fool of me." Ya juyo ya saita jan idonsa kan Aisar kafin ya ci gaba da faɗin, "Are you going to deny it? Hmm? Come on, tell me.
Tell me, Aisar, za ka musa ba ku kuka shirya wannan shirin ba? Yes, ku kuka shirya don ku raba ni da Hanifa. Kun shirya hakan ne don ku raba ni da happiness ɗina. Cikin rashin gane ina Haidar ya dosa Aisar ya ce, "Me kake nufi, Haidar? Me kake nufi da mu muka shirya? Ni da wa muka shirya? Sannan me muka shirya? Waye ma ya kira ka yanzu?" Dalla malam, rufe min baki, ka daina pretending. Ita wacce kuka shirya munafuncin da ita ta kira ni. Sannan bari na faɗa maka Aisar, wallahi ba zan ƙyale ku ba. I won't let you get away with this. You must pay for it. Mark my word. Haidar, will you please explain it to me? What is really going on? Har lokacin Haidar bai bar mugun kallo wa Aisar ba, sannan ya ce, "You are unbelievable, Aisar. Now get out of my car." "No, I will not get out until you explain it to me. What trap are you talking about?" Aisar, ka fitar don Allah, wallahi na tsane ka, na tsani ganinka, na tsani saninka da na yi. Now, fita kafin na kashe ka. Kallon mamaki Aisar ya bi shi da shi kafin ya buɗe ƙofar motar ya fice. Da mugun gudu Haidar ya kwashi motar kamar mai shirin tashi sama. Da ƙyar Aisar ya samu taxi ya nufi gida don dare ya ɗan ja. Shi gaba ɗaya tunanin yadda za su kaya da dad ɗinsa yake. Don kuwa safe ɗinsa na important document ya ɓalla ya ɗauki map ɗin gidan amininsa da ba kowa yake so ya sani ba. Sauƙinsa ɗaya, dad yana Abuja shi da mom ne kawai a gida. Yana isa gida ya tsugunna a falo, ya kifa kansa a gwiwoyinsa, zuciyarsa kamar za ta fita waje. Shi kaɗai yake sumbatu kamar taɓaɓɓe. Why? Why this had to happen? Why am I so stupid? I shouldn't have done that. Ina son ki Hanifa, ina son ki fiye da yadda nake son kaina. Ina son ki without a limit. Ya miƙe ya shiga dube-duben yadda zai samu beer, amma babu, da shike ya daina sha. Zama ya yi dirshan a ƙasa ya ci gaba da aikin sumbatu. Naval Chief of Staff Admiral Tanim Razak ya dubi ɗiyarsa da ke kuka kamar ranta zai fita ya ce, ya yi wata murmushi ya ce, "Kun yi kaɗan ke da Aliyu ku kawar da ni." Ya ɗauko documents ɗin da ta ɗauko a ɗakinsa ya bi su da kallo kafin ya kuma yin wata murmushi ya ce, "Kuna tunanin kun yi girman da za ku kawar da ni ne? Kin yi kuskure Latifa. Now that I know exactly what he is up to, ba zan bar shi ya yi succeeding mission ɗin shi ba. I will teach him a great lesson. Shaiɗanun da suka fi ma sun ganni sun bar ni, balle shi ƙaramin ƙwaro. Sannan ke kuma idan kika yi gigin tonon asiri, zan kashe mominki, sannan na kashe Aliyu, da kuma ci gaba da hole rayuwata da ke. Don haka, I want you to shut your mouth up." Banda kuka babu abin da Latifa take yi. She just couldn't believe what is happening. Can dare ta soma mutsu-mutsun farkawa, tana buɗe ido da salati ta ganta a wani waje daban. Mama da ke kwance kan wata kujera ta taso da sauri tana mata sannu. Da mamaki Hanifa ke bin mama da kallo don taso gano fuskar matar. Ta yunƙura za ta tashi ta ji hannunta da ƙafarta sun mata tsami. Ga bandeji manne a jikinta. Ta sa hannu ta taɓa goshinta ta ji bandeji. Muryar mama ne ya katse mata tuno abubuwan da suka faru. Wani sabon kuka ta saki. Nan mama ta shiga rarrashinta tana faɗin, ko na kira doctor ne? Girgiza kai Hanifa ta soma ta share hawayen da suka zubo mata. "Mama, ya aka yi na zo nan?" Murmushi mama ta yi ta ce, "Momin Amal, ashe za ki gane ni." Nan mama ta bata labarin kaɗe ta da Samir yayi har kawo ta asibiti. Hanifa ta share ƙwallonta ta ce, "Na san wani ya kaɗe ni da mota, daga nan ban sake sanin yadda kaina yake ba sai yanzu. Allah na gode maka da kasa na faɗa hannun bayinka na gari. Allah na gode maka da ka kuɓuto da ni daga hannun azzaluman bayinka." Da mamaki mama ke kallon ta kafin ta ce, "Wai me ya faru da ke ne? Me ya fito da ke waje a wannan daren nan har aka buge ki?" "Wallahi mama, wasu azzalumai ne ke bi na shi yasa, amma yanzu alhamdulillah tunda na zo hannu na gari." Murmushi mama tai ta riƙe ɗayan hannun nata mara drip ta ce, "Ƙwarai kuwa, kin zo inda no one will harm you insha Allahu." Murmushi Hanifa ta yi, mama ta ce, "Ko na kira likita ne?" "A'a mama, ai dare ma ya ja kuma ban jin komai sai tsamin jiki." Mama ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara miki lafiya." "Amin mama." Nan Hanifa ta shiga tambayan mama Amal. Mama ta bata labarin rigimar da Amal take musu akan sai an samo mata mominta da dramar da suka yi yau da mama. Hanifa ta yi murmushi ta ce, "Amal kenan, sarkin magana." Mama ta ce, "Ai kaman ba Samir ne ya haife ta ba, shi ba shi da hayaniya, sai iya tsara zance abinki da lauya." Suka yi dariya duk su biyu, hira kaɗan suka taɓa kafin suka koma bacci. Washe gari ƙarfe 7:15, Barista Samir ya buɗe wa Amal front seat ta shiga, tana faman zuba masa surutu. "Daddy, ni ba na son mama, tana mun masifa, ni momi nake so ka samo min." Murmushi yayi mai bayyana haƙora. Ya shafi kan Amal ya ce, "Yanzu za mu je ki ga momin naki, idan mun je ki gaishe ta, ba ta da lafiya. And don't talk too much, okay?"
Tsalle ta daga zaune ta ce, "Yeah, finally Daddy, ka samo ta." Ta ɗaga tafin hannunta ta ce, "I promise I will not misbehave, Daddy." Murmushi yayi ya ce, "Eh, that is my girl." Da haka suka isa asibitin. Yana gama parking ya ɗauko basket ɗin abinci da Asabe ta haɗa wa su Momi. Da Asabe ta haɗa wa su Mama. Ya riƙo Amal da ke sanye cikin uniform ɗinta da ɗaya hannun suka nufi cikin asibitin. Hanifa tana jingine jikin filo, Mama na zaune saman kujera suna ɗan taɓa labari. Su Samir suka yi knocking. Mama ce ta ba da izinin shigowa bayan Hanifa ta rufe gashinta da siririn veil ɗin da ke maƙale wuyanta. Amal ce ta shigo da gudu ta haye jikin Hanifa. Nan fa Mama ta shiga mata masababi. "Yawwa, kin zo za ki soma ko? To saura ki ƙarasa ta." Murmushi Hanifa ke yi ta shiga biye wa Amal da surutunta. Gaba ɗaya bata lura da barista ba, sai juyo muryarsa ta yi suna gaisawa da Mama. Bata ɗago ta kalle sa ba sai da ya ce, "Yaya jikin naki?" Ya faɗi yana dubanta. Kallo ɗaya ta yi masa ta sunkuyar da kanta, kana ta ce, "Jiki da sauƙi, alhamdulillahi."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.